Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan iskan demokarasiya sun zo su ci zarafin Bube, Bube ya gudu. Wani bidiyo na gani na Bube na cewa ya isa Niamey. To gaskiya ya yi shawaran kirki da ya gudu ya tafi Niamey kenan. Amma cikin maganan shi ya ce wai wanda ya zo ya yi tsaye a bisa wannan dosiye kin da sunan ADS, ƙungiyar délinquant kin AES, ba ma da sunan Murya ba, shine Taku Bakwai. Ba sun nemi cin zarafin Bube ba ne kaɗai. Sun nemi su ba duka duka matasa ko kuma duka ma wani mai kama ma tahiyan AES, sun so ne da sunansu su tsorata su. Amma ku zo ku ga dalla-dallan abubuwan da suka faru nan don 'yan ƙasarmu mu gane. A cikin maganan Bube ya ce Taku Bakwai ya je ya tsaye bisa wannan dosiye kin, ya ce ya zo ne wai don Bube ya zagi président kinsu ta ADS, sabon ƙungiyar da suka haɗa. Ya ne aka yi Mera tana Faransa, Taku Bakwai ya je ya wakilce ta? Ku gane shari'a. A ƙasashenmu na UEMOA akwai ƙa'ida wanda ƙasashen nan duka muke bi, ƙa'ida ce guda. Ko kaman kun ga harkan douane, akwai ƙa'idodin UEMOA da muke bi. Harkan kuɗin sefa UEMOA ne. Sannan a shari'a ma akwai ƙa'idodi na UEMOA wanda duka ƙasashen nan muna iya bi. To duk inda kake yanzu, ita Mera ko da sunanta ta aika wata carte d'identité ta ko passport kinta, ta biya kuɗi aka yi mata procuration, sai Taku Bakwai ya wakilce ta, ko kuma sun yi aiki da Taku Bakwai ne en tant que membre na Alliance des Délinquants, ƙungiyar sunan da suka yi, sai ya zo officiellement shi membre ne, ya je ce gashi Bube ya taɓa musu président kinsu. Kuma kar ku manta da cewa Benin ƙasa ce a hannun Faransa. Kenan daga an ce musu ga ƙungiyar da Faransa ta ƙirƙiro kuma ga sunan 'yan demokarasiya ne masu yaƙi da AES, za su saurari maganansu. Na ce muku tun da aka fara wannan abun, ba zancen Miriam Marya Jibril ba ne kaɗai wai ta kai ƙara, ba zancen Safiya Mumuni ba ne. Wayannan ƙungiya ce ta mutane wanda fitinannu ne, ba su san rahama ba, sun so su tozartar da Bube sosai, har ma abun in yayi nisa suna iya sace Bube daga Benin su kai shi ƙasar Faransa ko su kai shi ƙasar da suka ga dama, inda za su riƙa juya shi yanda suka so. A dolen shi sai ya riƙa musu publication. Wannan ƙungiyan suna iya tsorata shi, suna iya mushi komi, 'yan iska ne. Shine abun da suka zo daga wajen shi sai su tsorata duka sauran matasan. To hanyoyin da suka bi da na ce muku na UEMOA, ya yi aiki da sunan ADS ko kuma da sunan ko kuma da procuration king, sai suka so su ba da matasa duka tsoro ta hanyar Bube. Ala alhamdulillah sai ya huce. To dole ne mu san wa'innan mutanen su wanda ba Murya bace kaɗai, ba Safiya Mumuni bace, ɗaya bayan ɗaya ku zo ku ji su, wanda su ne yau sun rantse, kuma yawancinsu 'yan Nijar ne, sun rantse na cewa sai sun kada AES, sun rantse da cewa sai sun kada tahiyan CNSP. Ku dukan ku matasa ku san wa'innan mutane yanzu da zan kawo muku listikin su, ku je ku riƙa yi musu tona asiri kaca kaca. Suna nan ba abun da suke yaɗawa sai ƙarya, sai sharri, sai fatan ƙasashen mu su faɗi. Farko na ce muku matan nan biyu da kuke yawan gani, ita Safiya Mumuni da ita Murya Jibrin, wutsiyan tafiya ne, ba su da ma wata influence ta kirki a tafiyan. Su ne suka hi kowa sakarci, su ne ake hitawa bisa. Mu fara da su kenan. Mera Jibrin ga ta nan, wanda ita ce suka hido suka ce shugaban ƙungiyar délinquants, ƙungiyar sakarkarun ƙasashen Sahel, ita ce Mera Jibrin. Mai biya mata ga ta nan Safiya Mumuni. Wa'annan biyun ba su da wani amfani, kawai hoto ne. Na bayan su in suka zo, Taku Bakwai kin. Idan kun tuna, Taku Bakwai yana cikin mutanen da aka amshe mishi nationality da shi da matar shi. Idan kun tuna cikin maganan General Tchiani da kanshi, ya yi maganan cewa Taku Bakwai da shi da matar shi su suke amsa kuɗi wanda ake aiko ma 'yan ta'adda daga Benin, su kuma su amshe su su kai ko a Nigeria ko kuma a wajejen Lake Chadi. Taku Bakwai shi yake wannan harakan. Kuma kuna mamaki ta ne aka same shi a Benin? Kun san da cewa shi ne yake haɗa kan 'yan ta'adda. Shi Taku Bakwai gashi nan, kuma ga matar shi, su duka biyu an amshe musu nationality. Amma abin da zai biyo bayan su, wannan Musa Umaru shi ne ina ga directeur de cabinet kin Bazoum lokacin, ko ma menene ake, makusancin Bazoum ne sosai. Kullum shi yake da takarda, duk abin da Bazoum yake shi yake rubutawa. Shi tare da shi aka je ake mana kulla-kullan. Daga nan kuma akwai wannan amma Aidar Algabir kenan, gashi nan shi ma tsohon ina ga SG ma ne na ƙungiyar HDN ta Niger fa. Ku diba ku gani mai dalili da 'yan jaridan su na Faransai Jibril Yahaya, su dukansu suna nan. Sannan kuma in muka je shagunkan, akwai Abdu Fagui, wanda da wuya ma kake ganin shi, a ɓoye yake yana ƙulla-ƙulla da cikin wanda ya hi su haɗari, Hamid Ingade. Cikin wani publication bayan an kama Bube, Hamid Ingade ya rubuta a Facebook wai bayanai za su ƙara zuwa, wai bayanai za su ƙara zuwa na harkan Bube Cotonou. Sun shirya su tozarta Bube gaba ɗaya don su ba sauran tsoro. Mu NIS ba mu san tsoro ba. Hamid Ingade, Safiya Mummuni a cikin wani post bayan sun yi reunion kin Alliance de Délinquants kin sunan ta yi abu, sai ta rubuta ta ce ba tare da kai ba Hamid Ingade duka wani abubuwan ba zai taɓa yiwa ba. Ko ta faɗi ko ba ta faɗi ba, mun san da cewa Hamid Ingade shine tatkin tafiyan nasu, da shi da Super Guikin da sauransu, da kuma wanda a ɓoye suna nan suna kama musu, wasu tsohon 'yan siyasan mu da sauran 'yan siyasan ko Malikin ko Burkina Faso. Kusan su wa'annan mutanen, kusan da cewa haɗari ne ga ƙasarmu. Babu yau masu son ƙasarmu ta ɓace kamar wa'annan mutanen. Abun mamakin, dukansu masoyan Bazoum ne. Ba wai shari ba ake ma Bazoum ko masoyan shi. Amma yau in ana so a yi maganar gaskiya, duka 'yan siyasar mu yanzu sun ɓoye, sun yi shiru, ko ma menene a zuciyar sun yi shiru, banda wa'annan mutanen 'yan Bazumiya, su ne suke ma ƙasan ƙulla-ƙulla. Ga sunan, ku je ku san duka yadda za ku yi ku ci gaba da tona musu asiri. Kuma matasanmu na Nijar, kan mu ko bari wai dan an kama wani ku barɓace su karya mana gwiwa ko su karya mana ƙarfin tafiya. Nijar muke ma, kuma insha Allah Nijar ce za ta yi nasara. Wayannan mutanen karnukan Faransa wanda suka zaɓi da kansu su zama bayu, su zama ma'aikatan maƙiyanmu, su ne ga su nan yanzu. Kuma insha Allah, ta Allah ba tasu ba, mu ne za mu yi nasara. Allah ya ƙara kare ƙasarmu da shugabanninmu da duka matasanmu wanda suke yi abu don ƙasa. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.